Gaba ɗaya, wato ni kaina da abin da aka yi wani karan bata. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah taimake ka. Tun da nake shiga dauji, na taka toyi da kafan nan iri kala kala, iri daban-daban. Babu dajin da ban shiga ba. An yi lokacin da idan na bar garin nan, ko shaida ne, nakan yi wata ɗaya biyu ina dauji ban dawo.
Wannan gaskiya ne.
Amma ban taɓa gamuwa da abin da ya tada min da hankali ya dugun zamani ba kamar na jiya.
Ikon Allah.
Kun san abin da na gamu da shi?
Sai ka faɗa.
Ilaha illallah. Da idan na shiga dauji, yan ƙanƙananan sa, ‘'ya'yansa ne, jikokinsa ne, a cikin dai wannan karan sarkin aljanu ne ya taho gani gashi.
Da kansa?
Ya ce mun, "Baushe," idan nan jajawur. "Baushe." Na ce, "Na'am."
Sarkin aljanu fa kace? Kai Baushe. Sarkin aljanu ko kuma sar
To zan ba ƙarya ne? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, zan ba ƙarya? Ka taɓa shiga daji dan ne? Sai in gayyato shi in sa ya zo nan ɗin. A kuma idan ina nan ai sai abin da ce yi. Sai ku ga yadda zai da shi.
Har ba ka ji ba sarkin fada. Allah ya taimake ka. Tambaya. Yaya na ganki da soja kuma lafiya?
Ai jika na ne. Wanda ya tafi birni ɗin nan shine ya dawo mun nima a soja.
Bayan sai ki ce min yaro ne ya girma kenan. Ai ɗanmu ne. Ɗan wajen Sale ne masu kanwa mangul ko? Shi ne wallahi ɗanmu ne. Ina min sunan.
Ranka ya daɗe, Audigara. Audigara.
Kai! Ba na son wasa, ba na son wannan sunan da ne. Yanzu ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja. Duk kuma wanda ya nemi ci gaba da makamancin furci irin wannan a garin nan, to sai na yi ƙasa-ƙasa da shi.
Gyara, gyara, gyara.
Yau wato yanzu yaro samu guri ka zauna. Samu guri ka zauna tukunna.
In zauna? Ai zama sai mata. Kai ka saba da zama, ka ci gaba da zama inda kake.
Wannan gaskiya.
Ka gane?
Wannan gaskiya ne. In dai zama ne mu muna fama da zama a zama.
Allah ya taimake ka. Dama akwai irin waɗannan tsula-tsulan 'yan mata haka a garin nan.
Tsaleliya ce ga ta nan akwai su. Kuma wannan duk yanda aka yi a garin nan take. Domin ta nan gun take zuwa ta wuce. Kuma wannan tsaleliyar yarinyar Allah ne ya san irin kallon da ta sha a garin nan. San kira. Tashi ka leƙa ka gano mana ina ce.
An gama. Allah ƙayar wani.
Ka leƙo ɗin da ta sai ka gano mana ita.
An gama.
Kaga ka da kafa ka bata kare ba.
Kai! Tsaleliyar mace irin wannan. Hai wannan.
Gyara.
Kai ma leƙa kake ne?
Kai nake kalle wallahi. Ka san dai kana son abu ina son shi.
Yawwa, ka san waye so ɗanta. Allah ya maka.
Ai Allah ya taimake ka.
Amin amin.
Kun kaga irin wannan yaran su ce?
Tsaleliya kenan.
To fa ba nan kusa ake samun sa ba.
Haka.
Allah na ga maka. Idan irin waɗannan sai ka yi tafiya, sai ka je irin a cikin kamar maraya haka. A nan ka san mu da ke mun yi tafiye-tafiye iri-iri. Wani garin in za mu je farautar nan, in za ku ce ta gefen wani garin sai ga irinsu a bakin titi suna ta yawo haka. Wasu gansu da ɗan gyauto haka, wasu kuma sun rufe jikinsu.
Wannan gaskiya ne. Ai baka sani ba. Ka san duk karkara da ta rasa irin wannan, ko wani lokaci ko noma suka yi ba zai tasiri ba.
Kwarai. To ai kuma ba
Kuma idan kuna da irin wannan, wani lokaci ko wasan kalan ko aka yi ba sai an yi ba. Wannan ta huce komai.
To kenan mu ganin mu ba ma noman ne? Ai ba wai idan nan ba ne, su fa wa'annan fa na musamman ne.
Haka ne.
Na musamman haka za ka gansu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, wata alƙaryar wasu akwai kamarta, akwai wa'anda ba su kai ta ba. Ga su nan dai daki daki daki, wasu ma iya ƙori za ka ga.
Da can.
Allah ya taimake ka. Wato wannan baiwa Allah da kace in bi. Hai, na riƙa binta a baya, tiriyan tiriyan har zuwa bayan garin nan. Ina binta a baya a baya, na ga ta daga wata bukka ta shige. Wannan bukka ne ta bayan gari.
Cikin bukka. Wannan kana nufin wannan bukkar wacce duk wanda ya tafi ya tafi kenan.
Me ya faru? Yalla bai.
Kaftin, kaftin, aljana ce wallahi.
Ka kyala batun bukkan nan.
Nan wata bukka ce a gabar da gari, duk wanda ya shiga ya shiga kenan. Sai tashin zance. Wannan tsaleliyar yarinya aljana ce. Yanzu abin da ya kamata.
Ba iska ce.
To kaga, idan har in an tabbatar cewa aljana ce, idan kuma har in an tabbatar da cewa lallai bukka ta shiga, to ku sha kurminku, domin kashinta ya bushe. Sai na yi ƙasa-ƙasa da ita, na ɓatar da ita, na ɓatar da danginta daga garin nan. Wannan aikinmu ne, muna ƙasa, bai kamata duk wani abu da zai kawo tarnaƙi da kwanciyar hankalin 'yan ƙasa a ce ba mu aiwatar da shi ba. Ku sha kurminku. A abin da nake so, a haɗa mun mutane mu je gurin.
A'a. To man, kaftin, idan kai ka shirya, mu ba mu shirya ba.
A ka bar shi mu je, ni ma ayakin zan.
A'a, ko da za a je, na san kira.
Shi fa.
Ya kamata ka zagaya garin nan lungu-lungu, sako-sako. Nan har rigagen Fulani ka shiga. Kai shela cewar in Allah ya kai mu gobe za a fita. Ka ne sai da shiri.
Za mu sauya musu wurin zama.
Kaftin, ka shirya kace, mu ba shirye muke.
Ai ban ga ta zama ba.
Ni ma ya kwashin da zan yi.
Za a ce sai gobe. Amma mu Allah ya kawo mana waraka. Waraka wani lokaci. In ta zo da ajali ba dawowa, ina jin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.